أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب جواز أخذ الأجرة على الرقية بالقرآن والأذكار. Babun halaccin karɓar ujratu, karɓar lada, kuɗi ko kadara, lada idan kai wa mutum ruƙuya, ka tofa masa karatun Alƙur'ani ko kuma kai masa addu'a irin wacce Annabi yake wa mara lafiya, ya ɗau wani abu ya baka, ko kuma baka yi addu'ar ba da kuka yarjejeniya da shi zai baka. Shine wal azkar, da kuma azkar irin wanda Annabi sallallahu alaihi ya koyar. To halaccin yin haka, kai wa mutum tofi ya baka kuɗi, in matuƙar wannan tofi karatun Alƙur'ani ne ko kuma addu'a ce wadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Abi Sa'idin radiyallahu anhu qala in talaqa nafarun min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kama hanya suka yi wata tafiya fi safaratin, a wani bulaguro da suka yi. Sun tafi a cikin wani bulaguro da suka yi, safaruha da suka yi, hatta nazalu ala hayyin, suna cikin tafiya sai zango ya kama su a wata anguwa min ahya'il arab, daga anguwannin Larabawa. Suka cito tun da dare ya riske mu a nan, to mu ratsa garin nan mu nemi masauki mu kwana, gobe he mu wuce. Fastadafuhum, suka yi garin suka nemi a sauke su, su baƙi ne, a ba su gurin kwana. Fa abau an yudayyifuhum, suka ƙiƙememe su ba su gurin kwana ɗin. Fir aka ƙi a ba su gurin kwana. Ne fa abau an yudayyifuhum, suka ƙi fir su ba su gurin kwana su mutanen. To yi kenan suka koma bayan gari, suka gina bukkarsu, suka samu guri suka kwanta. Allah ya kai mu gari ya waye kuma a wuce. To ana haka faludiga sayyidu zalikal hayy, mai anguwar wannan gari, sarkin wannan anguwa, sai kuna ta rangada mar harbi. Kamar su Annabi Musa ne alaihi salam hi da Khidir ko? Lokacin da suka higa garin, su ma suka nema a sauke su, walam yudayyifuhuma ko fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Annabi Musa ya ji cewa shi fa sun nemi gurin kwana ba ba su ba, amma yanzu ga sun buge da aikin gayya. Sai ya ce laushi ita lattakhazta alai ajara. To shi kuma ya ce to kaga hadha firaqu baini wa bainak kenan.
To su ma sun ce a ba su gurin kwana, aka hana su, suka koma jeji suka kwance su. Can kuma sai suka ji hayaniya a gari, kunama ta harba sarkin gari. Fasa'aulahu bi kulli shay'in, suka yi duk abin da za su iya, duk abin da za su iya, duk wani dabaru na sassauta zafin ƙarin dafin kunaman nan, amma ina, la yanfa'uhu shay, ba abin da yake ƙara wa sarki sai dai ciwo. Duk abin da za su iya yi sun yi. Faƙala ba'dhum, sai wasu daga ciki suka ce, to tunda dai mun yi abin da za mu yi, mun yi, amma abin nan baya ba gaba yake yi. Lau ataitum haula'ir rahadu, me zai hana wa'yancan mutanen na bayan gari da suka je suka ɗan yi da zango, to me zai hana a je a same su, allazina nazalu, wanda suka sauka a bayan garin nan, mu je mu ce musu inda mai ruƙiya a cikinsu, la'allahu an yakuna inda ba'dihim shay'un, tayu a cikinsu akwai wanda yake da wani abu na taimakon da zai iya taimaka mana. To kaga ba a kyauta musu ba, kuma an zo neman alfarma. Fa'atauhum, sai suka zo. Faƙalu ya ayyuhar rahatu, suka ce ya ku waɗannan baƙi, waɗannan tawaga, inna sayyiduna ludiga, shugaban wannan gari fa an harbe shi. Wasu aina lahu bi kulli shay'in, duk abin da za mu yi mun yi, amma la yanfa'uhu, ba zai baya ƙara masa komai. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, amma abin nan kunaman nan bata sauka ba. Fa hal inda ahadin minkum min shay, a cikin ku akwai mai ɗan yin wani taimako ya taimaka mana? Fa qala ba'dhum, sai ɗaya daga cikin wa'annan mutanen sahabban sai ya ce na'am, ya ce ƙwarai kwa, ni ina da taimakon da zan iya muku. Wallahi inni la arqi, ya ce na rantse da Allah ni ina yin tofi, ina yin ruƙiya. Walakin wallahi laqad istadafnakum, a ai wallahi tunda mun zo mun ce ku sauke mu, mu baƙi ne. Falam tudayyifuna, amma ba ku sauke mu ba. Fama ana biraqin lakum, ni ba zan zo ne ruqiyar ba, ba zan zo, ba zan yi muku ba. Hatta taj'alu lana ju'lan, har sai kun sanya mana, sai kun sanya wani abu a tsakaninmu, lada, sai mun yi lada da ku, mun tsadance, ba zan yi muku sadaka ba, sai dai ku biya a yi muku. Na iya ruƙiya amma sai dai ku biya. Da kun sauke mu ne sai mu muku kyauta, amma tunda ba ku sauke mu ba, ba za mu muku hewu ba, kun biya. Fasalahuhum ala qati'in min al-ghanami, sai suka yarjejeniya, aka yarje, suka yarda, suka daidaita akan za a ba su wasu 'yan dabobi, ine qati'in min al-ghanami, 'yan gungun dabobi haka, bai faɗa adadin ba. Sai suka yadda, aka daidaita akan za su ba su 'yan dabobi ko awaki. Fantalaka, sai suka kama hanya suka tafi. Yatfilu alaihi wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin, sai ki karanta Fatiha yake tofawa, yake karanta Fatiha yake tofa a gurin ciwon, a gurin da har kunama ta harbe, yake karanta Fatiha yake tofawa.
Faka'annama nushita min iqalin, yana karanta Fatiha na yana tofawa, yana karanta Fatiha na yana tofawa, sai kawai sarki ya samu ya warke tsaf, kaman an balle shi ne daga dabaibayi, kaman akuya ce take da baibayi ko saniya ce take da baibayi, ka balle ta daga dabaibayi ta ware ta tafiyarta. To shi ma ya warke tsaf, kaman ka kunce shi ne daga dabaibayi. Fantalaka yamshi wa ma bihi qalabatun, ya ce sai ya kama hanya ya tafi yake harkokinsa, babu wani abu da yake ɗaukarsa. Abin da sa ake cewa ƙalabatun shine kaga harbin kunama, idan mutum ta harbe shi bata sauka ba, yana kwance bata sauka ba, ya dinga juyi kenan, ya juya nan, ya juya nan. To shine suka sa abin ƙalabatun, ma'ana ciwon da ya hana ka tsayawa guri guda, ka murgina nan, ka murgina nan, kana jin zafin ciwon ko ka murgina nan baka ji daɗi ba, ka murgino nan baka ji daɗi ba, shine ƙalabatun. To babu wani abu da yake ɗaukarsa. Qala fa'awfawhum ju'lahum, abinda suka ce za su ba su ɗin suka ba su. Allazi salahuhum alaihi, wanda suka yarjejeniya za su bayar ɗin. Faƙala ba'duhum, sai wasu daga ciki suka ce, a to kenan, ai abin da ya rage mana kawai yanzu shine mu raba dabobin nan, aqsimu, ku raba shi, mu rarraba mana shi, ku raba shi kawai. Faƙala allazi raqa, sai wanda iruqiyar ya tofa, ya karanta fatihar ya tofa, la taf'alu, ya ce kada ai haka, ba za a raba ba, hatta na'ati nabi sallallahu alaihi wasallama fa nadhkura lahu alladhi kana, sai mun je mun samu annabi sallallahu alaihi wasallama mun gaya masa abin da ya kasance, mun karanta fatiha mun tofa, an ba mu kuɗi, an ba mu kadara, an ba mu awaki, ma karɓa ko kuwa mu mayar musu da kayansu. Fananzuru ma ya amuruna, sai mu ga me zai umarce mu da shi. Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ku suka gangaro suka taho wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan gari ya waye kenan suka shigo garin Madina. Fa zakaru lahu, sai suka gaya masa cewa ai gashi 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 gashi, wannan yayi karanta Fatiha ya tofa, mutum ya warke. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma yudrika annaha ruqyatun, ya ce kai kuwa ya nusar da kai cewa wannan Fatiha ɗin ruqiyya ce. Ma'ana yayi mamaki da mutumin ya gano cewa karanta Fatiha a tofa a ciwo waraka ne. Thumma qala qad asabtum, ya ce ai kun yi daidai, ai kun yi daidai. Iqsimu, ya ce ku raba. Wadribu li ma'akum sahaman, ni ma ku raba da ni. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya bahi, ya yi murmushi, ya yi dariya, ya ji daɗi. To kaga shi ya yi imani da ita, ya amince, ya sakankance, bai raba biyu ba ko? Muka kaga mun tufa za mu raba biyu ko? Ma'ana ka dinga tunanin za ta yi ko ba za ta yi ba. Amma an kai imani da cewa Allah da in ka tofa Allah zai ba da sa'a, sai ga Allah ya ba da sa'a ɗin ko? To kaga dai kaman yanzu in mutum ya zo, mace ta ɗauka kai boka ne, ba boka ba ne kai, ka karanta Fatiha ka tofa, Ka tofa wa yaron, sai ta ɗauka kawai ita ma za ta iya, ko? Abin ya zama jagwalgwal, ai kowa ma ya iya. To abin da ake nufi ne kai imani da cewa abin Allah zai kawo sauƙi, sai ga Allah ya ba da sauƙi. Ga Falaki da Nasi, Annabi sallallahu alaihi ya karanta ta, ta yi masa maganin sihiri. To kai ma an ka karanta imani da gaske sai ta ma. To wannan kaga abu na farko da zaka fahimta shi ne karrama baƙo da mutunta shi, ko? Saboda baka san me zai zama ba nan gaba, baka san buƙatar da za ta kai ka gurinsa ba, ko ba ka ba ne ba? To yanzu misali a ce an zo ana irin kamfen ɗin nan, wasu mutane su zo su ƙasarku ko jiharku, ko a ce wani shugaban ƙasar zai zo jiharku, ko gwamna ne zai zo local government ɗinku, ku jefe shi, a wulaƙanta shi, kuma ya ci. Ya kake gani?
Ya ce zai rawa ko.
Kaga in ya waiwayo, to kaga ba za a ji daɗi ba. Da haka duk ɗan takarar da higo garin ku, sai ku lallaɓa, sai ku rabu lafiya, ko? Yara su dinga masa sai kayi ya a rabu lafiya. Kaga in ya tafi ba zai ce wani abu ba, saboda ai su 'yan siyasa wanne suka fi jan hauhi ne? Su zo gari a yi musu ihu, ko kuwa a kada su a ƙuri'ar garin, wanne suka fi jin hauhi?
Ihu ne. Saboda nan in suka faɗa nan za su iya mai gurin ƙuri'a a wani wuri.
Yawwa.
Amma ihu kuma.
Ihu ya fi hauhi.
Ya fi haushi.
Ka je gari a yi maka ihu, gara a ce an garin an karɓe ka hannu biyu biyu, sannan kuma a zaɓe ka faɗi a garin. Ka ga dai ta za ka ce wata ko maguɗi aka yi, amma mutanen garin ai suna ƙaunarka, ko? Amma ka zo ka an sa a yara sun maka ihu, kuma an zo akwatin zaɓe ka faɗi, dama ka tabbatar ba sa ƙaunarka. To yasa muke nuna cewa duk mutumin da ya zo kamfen gari, to kar a nuna masa baƙo ne shi, kar a nuna, kar a wulaƙanta shi, domin baka san ko buƙatar da za ta tahi taku ta garin kuma wata gurinsa za a. Babun likulli da'in dawa wastihbab tadawa. Yace kowace cuta akwai maganinta, kuma an so mutum ma ya sha magani. Tunda annabi ya sha magani, to ba wanda ba zai ce ba zai sha magani ba. Haka ne ko? Hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu in kana fi shay'in min adwiyatikum, idan har a cikin magungunanku akwai wanda, aw yakunu fi shay'in min adwiyatikum, ko kuma khairun, ko kuma in akwai wani alkhairi a cikin magungunan da kuke yi, to bai wuce guda ukun nan ba. Fi sharɗatil mahjami, ƙaho, in ciwo ya dame ka, kai ta fama da shi, in aka je aka yi ma ƙaho sai ga Allah ya kawo sauƙi. Ya ce ƙaho abu ne mai kyau wanda ya kamata mutane kasu bashi. Amma yanzu kaga abin da ya ana ganin zamani ne ko? Sai ka je kana ciwo, kai ta zuwa ana maka allura, kai ta zuwa ana maka allura, amma ana kafa ma ƙaho aka zuƙe ma jini, shikenan an raba ka da shi. Da haka irin wannan ciwon jikin da ka je kai ta shan magani, ka je kai ta shan magani baka samu abin nan ba, wataƙila ma ya je ilalata maka hanta ko ilalata maka wani abu na sahin kayan cikinka. Gara ka je ka sa ma ƙaho a zuƙe maka shi, kenan. Au sharbati asalin, Ko zuma, ka sha zuma in abin da ya shafi ciwon ciki, to sai ka sha zuma, in Allah da za ka samu sauƙi. Wani mutum ya zo ya ce, Rasulullah, dan uwana baya jin daɗi, ya ce ba zuma. Ya dawo ya ce bai warke ba, ya ce ƙara masa zuma. Ya dawo ya ce bai warke ba, ya ce ƙara masa zuma. Ma'ana ya bashi sau ɗaya, ya ce ya Rasulullah, bai warke ba. Sai mutumin ya dawo ya ce je ka daɗa, je ka bashi, ya je ƙara mar. Kaga sau biyu kenan ko? Mutumin ya dawo ya ce bai warke ba, ya ce ƙara masa zuma. Allah ya gaskiya kuma cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Tunda Allah ya maɗaukakin sarki ya ce a cikin zuma ɗin akwai magani ko? Wa auha rabbuka ila an-nahli ko an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma yarishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulala yakhruju min butuniha sharabun. To kaga ita zuman ma tana da daraja ma an ambaci ta alƙur'ani ko? Da haka a cikinta akwai magani da yake fitowa. To yana zuwa yana ƙara ma zuma ɗin da ya bai sau uku, sai kawai Allah ya kawo sauƙi, sai ciwon cikin ya lafa. Shine suka ce shan magani sau uku ma ba wai bature ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya sha zuman bai warke bai ce ƙaramar bai warke, ya ce ƙaramar sai da aka yi sau uku, sannan sai mutumin ya samu sauƙi. Aw laza'at narin ko kuma yin wuta tuwafi ƙudda. Ka san idan mutum aka yanke shi a guri, to aka ko kibiya ce aka harbe ka, aka cire, aka zo aka sa buda a cikin wuta, aka cire kibiyar, ana cirewa aka sa wannan buda, shi kenan jinin ba zai ta gudu ba, sannan ciwon an abinan an ƙone shi yadda ba wata cuta da za ta shiga kuma ciki. To kuma amma yana da haɗari, baka san ciwon da zaka samar wutan ba, baka san wanda ba za ka samar wuta ba. In har baka sani ba, to bai kamata ka sa ba. Wasu wa ma uhibbu an aktawa, ya ce aktawiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ni fa bana so na yi wuta, bana so. Da haka a wani lafazin ma ya hana yin wuta, wa an ha ummati anil kayyi, na hana al'umma ta yin wuta irin wannan saboda haɗarinta. Amma wasu daga cikin sahabbai, tunda Annabi sallama ba kausasa hannun yayi ba, ba haramtawa yayi ba, wasu daga ciki sun yi. Hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ihtajama annabi sallallahu alaihi wasallam wa ata hajjama ajrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an marqahu kuma ya ɗauki kuɗi, ya ɗauki ladan ya bawa wanda ya marƙaho ɗin. Akhrajahu al-Bukhari. Hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yahtajimu wa lam yakun yadhlimu ahadan ajrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an marƙaho, shi kwa dama baya zaluntar kowa ladansa, duk abin da sai ya biya ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi Anas bin Malik qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yahtajimu. To na maimaita kenan ko? Hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-humma min faihi jahannama fa abriduha bil ma'i. Yace shi zazzaɓi ai hucin jahannama ne, a sanyaya wannan zazzaɓin da ruwa, a sanyaya shi da ruwa. Idan mutum yana zazzaɓi a zuba man ruwa. Hadisi Asma bint Abi Bakrin kanat idza utiyat bil mar'a qad hummat. Idan aka kawo mata mace zazzaɓi ya rufe ta, tad'u laha, domin ta mata addu'a.
Akadatil ma, sai ta samu ruwa, fasabbatu bainaha wa baina jaybiha, ta dinga zuba ruwan a tsakanin matar da kuma kafar da duk take jikinta, ta rigar ta kenan. Ta zuba ruwa a tsakanin hannun rigarta, can ma tsakanin hannun rigarta, tsakanin wuyanta ta zuba ruwa, duk dai inda ƙofar riga take, to tana za ta zuba ruwan a jikinta, ba wai a kan riga za ta zuba ba. In ta wuya ne, tsakanin wuyanta da rigar sai ta zuba ruwa, tsakanin hannunta da hannun rigar sai ta zuba ruwa, ko ina dai ta zuba mata ruwa ya shiga jikinta. قالت وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نبردها بالماء. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu sanya ya zazzaɓi da ruwa. Idan mutum ba da yana zazzaɓi sai a yayyafa man ruwa, to wannan ruwan zai sa hucin ya dan sauka. Hadisu Abi Rafi, Abi Sirafi bin Khadij qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu alhuma min fawhi ko jahannama, min faihi jahannama ko fauhi jahannama, fa abriduha bil ma'i, ku sanyaya ta da ruwa. A samu ruwa a zuba mutum, sai hucin zazzaɓin ya sauka, sai ga mutum ya dan samu sararawa. To sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mula da wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.